Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 60. Kuma wanda shine kashi na ƙarshe a cikin littafinmu mai suna Burina insha Allahu. Idan mai sauraro na biye da mu, mun tsaya ne a inda Aminatu take zaune a sabon ofis ɗinta tana duba award award ɗin da ta samu na karramawa. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Award wanda na samu daga gwamnatin jihar Sokoto, na ajiye wannan na ɗan gyara ɗayan da na samu daga hannun wasu ƙungiyoyi na musakai don nuna mana yabawa ga irin ayyukan tallafi da muke basu. Na ƙarshe wanda shine babban shaidar yabo ce daga gwamnatin tarayya da ta baiwa ƙungiyoyinmu mai suna Maimunatu 'Yar Gulbi Memorial Foundation. Na nisa cikin kyakkyawar ajiyar zuciya tare da lumshe idanuna don kwanyata ta kafin Ubangiji ya kawo ni wannan matsayi da nake kai a yanzu. Cikin shekarun nan na dage na gama karatuna na zama likita, a inda ban tsaya nan ba na koma Ingila don ƙoƙarin ganin na zama ƙwararriyar likita kan fannin cutar da ta shafi ƙwaƙwalwa da ƙashin, wato neurologist, wanda shi nake yi ban ƙare ba. Ta fannin iyali na ƙara haihuwar ɗiya mace mai sunan mahaifiyar Uncle, kana na ƙara samun wasu 'yan tagwayen duk maza suka ci sunan Baba Hamza da Baffa Hamisu. A taƙaice yara na shida, uku maza uku mata. Kuma alhamdulillahi gaba ɗayansu lafiyayyu ga ilimin addini da na zamani da suke fafutukar nema. Iyayena sun kasance cikin kwanciyar hankali da wadata, musamman da Allah ya ɗaga musu mu. Suna cin gajiyar. Ni da Na'ila mun sauke farali ba sau ɗaya ba, mun kuma kai iyayenmu sun yi umara. A cikin haka na tara kuɗin na biya wa ƙanwar mahaifiyata da Baba Haladu kujerar hajji. Na yi wa 'yar riƙo Fauziya aure tare da ɗan inna Halima da suka nuna suna son juna amma da sharaɗin. Hatta Na'ila yaranta huɗu kuma tana ta aikinta a matsayin lauya mai zaman kanta. A haka ta tsaya wa Baba Haladu kan shari'ar filinsa da wani attajiri ya nemi cinyewa har sai da ta amso mishi haƙƙinsa. Nan ya ƙara sanin muhimmancin karatun boko ya kuma ƙara yin nadama sosai. Humaira kuma yaranta biyar, Amira, Zainab da Hafsat, kowacce na da yara huɗu. Anty Aliya ta samu ƙarin girma, ita ce HOD a department ɗin da take koyarwa, yayin da Baba Hamza ya yi ritaya ya mai da hankali ga noma. Wacce muke tare da taimakon mazajenmu wanda muke rawa da bazarsu. Yayin da Abba Al'amin Sahabi Jaredi ya ci gaba da harkar magunguna da ci gaba da shigowa da na'urorin binciken maras lafiya da likitoci kan yi amfani da su don tantance cuta da sukan buƙata a asibitocin gwamnati ko masu zaman kansu yana saidawa. A gidan Baba Haladu komai ya canza bayan na biya mishi hajji, ya ci kukansa ya gode wa Allah. Da Na'ila ta tsaya masa kan filinsa kuma ya haɗa kan nuna nan kuma ya ce ko bayan ran shi iyalinsa su ci gaba da zumunci da mu da iyalanmu har ƙasa ta naɗe. Wanda duk kuma ya saɓa mana bai yafe masa ba. Aka sanya wa su Jummai sun tsagaita da haihuwa domin a cewarsu kan mage ya waye, ba tara 'ya'ya barkatai ba, tarbiyyarsu ta hanya mai kyau ita ce magana. Don haka suka dukufa gyaran tarbiyyar 'ya'yansu. Iyayensu maza sun saka kowa a makarantar boko da ta Islamiyya. Su Gwaggo Habima sun shiga makarantar dare ta Islamiyya don gemu baya hana ilimi. Riƙon da na ma Fauziya ya ƙara sanya wa Gwaggo Dudu ƙaunata, kullum cikin sanya mini albarka take yi, musamman ganin irin canjin rayuwar da jikanyarta ta samu.
Yanzu a ƙauyensu da wajen iyayenta Fauziya ce abin so da gani, tana taimakon iyayenta ta hanyoyi da dama saboda na nuna mata muhimmancin sana'a. Tun tana hannuna na sanya ta makarantar koyon ɗinkin keke da koyon. Idan ta yi ɗinki sai ka ce daga ƙasar Senegal aka yi wa mutum. Na juya kujerar lilon da nake zaune a kai na ɗan buɗe idanuna kaɗan yayin da suka sauka a kan hoton mai sona. Mijina mai sona, na faɗa cikin kalmar a fili, muryata cike da shauƙin ƙauna, ina mai ƙarewa hotonsa kallo. El Mu'az S. Kazaure. Na sake kiran cikakken sunan shi cikin matuƙar girmamawa, irin wanda tsananin so da ya amsa sunansa ke haddasawa. Yayin da na nutsa cikin kogi ina iyo domin fayyace kaina da sauran jama'a da suka san irin mijin da na fito hannunsa a wancan zamanin da irin rayuwar auren da na yi, har suka rinƙa tausaya min tare da yi min addu'ar neman ganin Allah ya saka min. A yau ni ɗimbin masoyana irin mijin da Ubangiji ya yi min baiwa da shi. Abu na farko da ya fara burge ni da shi shine ya san mutuncina da darajar aurenmu, ya san haƙƙoƙina da Allah ya ɗora masa, don haka yake ƙoƙarin saukewa ta kowane fanni. Ya san mutuncin iyayena, don haka yake girmama su. Yana ƙaunar 'yan uwana da abokanan arzikina saɓanin tsohon mijina. Zamana da shi wani irin rayuwa ce mai wuyar fassarawa. Dalilin garɗinta ya kai ko'ina. A nan ba ina batun so da ƙauna kaɗai ba, ina maganar irin shaƙuwar da ke tsakaninmu. Ya tuƙe har ya zamana da mijina ya san damuwata kafin in furta, kuma nan take zai magance min ita. Idan ina farin ciki kuma zai kiyaye duk wani abu da samu don ban ce komai ba har yanzu. Aka tura ƙofar ofis ɗina a hankali, ƙamshin mayataccen turarensa da nake so ya isar min da saƙon wanda nake tunani ne ya shigo. Ya tsaye bakin ƙofa yana kallo na rungume da hotonsa a ƙirjina, ya sakar min ƙayataccen murmushinsa mai kashe mini jiki ya sanya mini kasala. Nan kika gudo kika bar mu da yaran lafiya? Na miƙe a hankali na yi taku ɗaya, a na biyu na tsaya a gabansa. Amma na kasa kallon ƙwayar idanunsa don girmamawa na sunkuyar da kaina na furta, lafiya ƙalau mai sona. Na yi ɗan bala kwanyata ta tuno mini gwagwarmayar da Aminatu ta sha wannan lokacin da irin daular da take ciki a yanzu. Ya sa ya kin cika son tashin-tashinan magana maimakon ki ci gaba da yi wa Allah godiya da yin salati ga manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gyaɗa kai. Wannan sun zame mini tamkar ruwan kore ƙishina uncle, tare da addu'ar Allah ya bar mini mijina. Domin kana ɗauke da dukkanin alamomin mutum na gari. Ya ɗaga gira, ikon Allah, ya ake gane hakan? Na yi murmushi. Abu na biyu, iliminka ya sanya ka iya mu'amala ta gari. Kana kwata ka ci gari cikin harkokinka da sana'o'in da kake aiwatarwa na yau da kullum. Daga ƙarshe kyawawan halayenka sun sa jama'a na kiranka nagari. Ba su san cewa nagartar naka tun a can cikin gida ta fara tsiro ta yaɗu ba. Har ya girgiza kai cikin jin daɗin kalamaina na yabawa ya ce, Aminatu, ina fatan Allah ya sa ke ce matata har gidan aljanna. Allahumma amin mai sona, yaushe za mu tafi birnin Shehu ne? Na yi marmarin ganin tsoffin nan da su Hajiyata da ‘yan uwa duka. El Ma'az ya amsa, faɗuwa ta zo daidai da zama domin an gama lissafin kasafin zakkar da za mu fitar na wannan shekarar. Daga Kazaure har Cancaɗi Estate sai a ware abin da za a kai asibitocin da gidan waɗanda muka yi alƙawarin sayen robar shut da biyan kuɗin aikinsu insha Allah.
Ba damuwa, sai ki shirya zuwa jibi mu tafi mu ga mutanen Sokoto, daga can ku tsara komai yadda kuka saba. Na gama shiryawa tsaf cikin doguwar riga na wani lallausan yadi marar nauyi bugun Swiss mai ruwan foda da kalar baƙi. Na ɗora abaya a samanta, na kalli kaina a madubi, na ƙara yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiyar kyautata min halitta. Ina ɗaura wani ɗan siri ba tare da na wajen ƙoƙarin gama shirina saboda uncle na jira na mu wuce filin jirgi. Antina, barka da tashi, na faɗi ina dariya, amma baki da kirki Aminatu. Kin sa ina ta zuba ido ban ganki ba, baki taho ba, baki aiko min yara ba, Anti Dina ta cika ni da ƙorafi. Tuba nake Anti Dina, ki yi min haƙuri, tafiya Sokoto ne ta taso. Amma ina akwai ki da karyawa mutum gwiwa, ina fatan kowa lafiya, ya Sokoto? Na amsa, ƙalau suke. Za mu je sada zumunci ne antina, me kike son in kawo miki tsaraba? Kin san abin da ya dace Aminatu. Na bar miki zaɓi, ki gaida min da su Inna da Hajiya Rahina. Ina ajiye wayar uncle ya leƙo, wannan kwalliyar ta ɗauki lokaci da yawa. Na katse shi, afuwan uncle, Anti Dina ce ta tsayar da ni, ita ce ta kira tana tuna min batun zuwa gidanta. Ya ɗaga kafaɗarsa, tsakaninku ne, wannan babu ruwan ‘yar Mu'az. Na bi bayan shi da kallo na ce, Uncle Ho, duk da Anti Dina ta yi naci da mitar ya dawo da ita ya ƙi, ta gaji ta sake aurenta a nan cikin Abuja, babu abin da yake haɗa su sai gaisuwar mutunci. Ni kuma tun da na ga tana ta jana da yarana a birnin Shehu na Bello mai da kasari zuma. Na'ila ce ta ɗauko mu a filin jirgi, muna sauka kai tsaye muka wuce Kalhu. Ya Ubaida na jiran isowarmu muka haɗu da iyayenmu har da auta Hauwa'u. Ta zama budurwa tuni ta gama sakandare, ta zana JAMB. Sakamakon da ya fito sai hamdala domin ta samu maki fiye da 200, sai murna da taya ta addu'ar Allah ya sa ta samu gurbin karatu a jami'a inda take son ta zama malamin makaranta irin su Anty Aliya. Inna Hassana ta kalle ni muna cikin hira ta ce, Mama na ga kyan naki sai a hankali. Mahaifiyarmu ta buɗe baki cikin farin cikin ganinmu a tsakar ɗakinta, kuma ba irin zaman da mukan yi domin shawarta yadda za mu yi yadda dabarar neman abin sakawa a bakin salati ko da kai ɗaya ne a yini ba. A yau ta canza zani, 'yan Inna Saratu, mun riga mun haye matakalan dogon tsanin nan na rayuwa mai wahalar gaske cikin haƙuri da juriya tare da tawali'u da ƙarfin imani cewan ba za mu dawwama cikin wahala ba. A yau kowannenmu na da abin hannunta, muna sana'o'i tare da hannun jarinmu a kamfanoni daban-daban. Bayan taimakon gwarazan mazajenmu da muke samu. Mu kanmu ba mu yi sanya mun dogara kan abin hannunsu kaɗai ba, dalili da komin wadatar namiji bai dace mace ta kwanta ya ɗauki taƙalihun komi nata ba, in ma har ta yi dace da mai yi. Wani namijin ko yana da wadatar bai yi yadda ya kamata cikin iyalinsa. Idan kuma a yau Inna Saratu na alfahari da Allah ya kai ta matsayin da 'ya'yanta sun daina fafutukar nema wajen wasu, sai dai su ne ke baiwa wasu tallafi, al'amarin sai godiyar Ubangiji. Ya Ubaida ta girgiza ni, hasashen Inna Hassana gaskiya ne kenan. Na yi firgigit, ba ni da ciki Inna, amma idan Allah ya sake ba mu muna murna, in kuma ya bar mana waɗanda ya ba mu alhamdulillah, sai fatan su zama nagari masu albarka. Na'ila ta ce, shin mu yi abin da ya tara mu, na san an jima za ki nufi gidan hajiyarki da mom, zuwa dare kuma uncle ya ce kin gaji. Na yi dariya, Allah ya miki duban sauƙi Na'ila, har da uncle ɗin baki bari ba. Ya Ubaida ta ce, muna da isasshen kuɗin da za mu iya biya ma wani ya sauke farali. Tun da haka ne, me zai hana mu biya wa Inna Hassana? Kuma mu sake haɗa wasu kuɗaɗen Ofishin kanmu mu sake biya wa mahaifiyarmu su tafi tare. Na kawo shawarar ina kallon 'yan uwana. Wallahi wannan shawara ta yi, tabbas ni ma tun jiya nake tunanin haka, in ji ya Ubaida. Na'ila ta ce, balle ni da na ƙudiri aniyar idan na yi kuɗi duk shekara sai na kai inna ta gano ɗakin Ka'aba. Sai dai idan ba na raye, saboda kullum na tuna irin ɗawainiyar da ta yi da mu sai in ga komai muka yi mata ba mu yi ba. Haƙƙun gaskiyarki ce Na'ila, na ce ina jinjina. Me muka nema? Ni babu abin da nake fata yanzu sai roƙon Allah ya sa in cika da imani. Babu abin da zan ce muku sai addu'ar Allah ya ƙara tallafa muku da jagorancinsa, ya ƙara muku albarka a rayuwa, ya sa 'ya'yanku su ji ƙanku. Tana magana tana matsar hawaye. Inna Hassana kuwa sai da ta ci kukanta ya ishe ta. Sannan idan ka haihu baka san wanda zai ci gajiyarsu ba. Hajiya Saratu, kin haifi 'yan albarka, yaushe ni Hassana na taɓa tunanin zan je in sauke farali a rayuwata? Ni da tunanina jin daɗi ya yi ƙaura cikin zuciyata, sai da Allah ya haɗa ni da ku. A da ina baƙin ciki ba ni da uwa da uba a raye, an kashe mijina da 'ya'yana, sai gashi kun shigo rayuwata kun shafa baƙin ciki. Lallai wani hani ga Allah baiwa, na gode. Salamu alaikum. Kai kai, wa ya sa da rana tsaka lafiya? Baba Sani ya shigo a uzurce. Shigo ka ji malam, kukan daɗi muke yi, ka ji wa'annan 'yan albarkan sun biya mini kujerar hajji. Inna Hassana na bayani tana share hawaye, can ta miƙe ta ce, kai ni fa sai na ɗan tattaka rawa. Bari in taya ki inna. Na'ila ta miƙe suna rawa suna dariya, yayin da mahaifinmu sai girgiza kai yake cike da farin ciki. Kana ya shiga jero mana addu'o'i muna amsawa. Zuwa can onkul ya shigo suka gaggaisa, shi ma ya ji daɗin labarin abin da muka yi tare da yaba hankalinmu da zurfin tunaninmu. Bayan mun yi sallar la'asar mun huta, baba ya sake shigowa ya ce mijina ya ce in fito mu wuce Arkila da Bado, amma don Allah wai in shiga gidan Baba Haladu, ya ce idan na zo a ce yana nema na. O'o, ko neman me yake mini? Oho, in ji ya Ubaida. Na'ila ta ce rikicinsa ne baki sani ba, mu dai muna gefe mun bar miki. Innarmu ta ce ko dama can Haladu babanta ne, babu ruwanku da abin da ke tsakaninsu. Yauwa, sai gobe za mu sake haɗuwa. Allah ya kai mu. Mu kam muna nan sai dare za mu koma gidajenmu, cewar 'yan uwana. Ina fita na taras da Aliyu mijin Fauziya ya kawo mana motarmu da ke hannunsa domin shi ke kulawa da harkar gonakin onkul na Cancaɗi. Yayin da ya Faruk da wasu yaran 'yan uwansa na Cancaɗi da suka ƙare makaranta babu aikin yi ke kula mishi da gidajen hayarsa da ya giggina a cikin birnin Sokoto. Na rinƙa mamakin kaina yayin da na bar onkul cikin mota na sallama gidan Baba Haladu. Yanzu sai in marhababan da mutanen Nasara. Ko daga Abujan kuke shin? Dan ba sani ake yi ba Hajiya Amina, sai dai kawai mu ji kin dira daga jirgin sama. Gwaggo Dudu na fara cin karo da ita a tsakar gida ta shiga jero min waɗannan surutun. Baba da Gwaggo Habi suka fito su ma daga ɗaki. Barka da isowa ɗiyata, shigo daga ciki, ko da yake Dudu ta tsare ki da bata baki wundi kin zauna ba balle ta ce miki ga 'yan ruwan sanyi ki sha. Baba Haladu ya fara ƙorafi. Na gaishe su ina mai faɗin haba baba kamar dai wata baƙuwa. Da kaina zan ɗauko wundin ai. Anta Amina oyoyo, Rabi'a ta sheƙo ta kama ni. Kafin amsa su Jummai, Ladi da Ramatu ma sun iso wurin cikin murnar garina. Duk gidan ya cika da ƙananan yaransu da ba su isa shiga makaranta ba. Baba ya koma gefe yana bin su da ido har wajen minti 5. Ya ga ba su da niyyar ƙyale ni ya gyara murya, shin har yanzu gaisuwar bata isa ba? Kun ƙi bari ko ruwa ta sha? Sai a lokacin na lura da irin shigar da ya yi, yana sanye ne da doguwar farar jallabiya ga makawiya.
Ya kafa a kan shi. Hannun shi wani zabgegen dogon tasbaha ne, ga silifas ɗin roba a ƙafafun shi. Rabi'a ta lura da ni, ta matso kusa da ni tana faɗa min. Tunda ya dawo daga hajji haka yake shiga. Baba ya waigo yana ci gaba da ƙorafi. Na aika a kira mini Hajiya, kun hana mini ganawa da ita. Na mai da hankali gare shi, ƙyale su baba, faɗi maganarka, ina fatan babu matsala. Ya gyara zama kana ya nuna su da baki, kin gansu nan, su ne dalilin da ya sa na neme ki, don ƙararsu zan yi a wajenki. Jin furucinsa ya sa duk suka yi tsit, kowacce na tuhumar laifin da aka ce sun aikata. Na ce, asha kuwa wani irin laifi suka yi maka haka? Ya amsa, wato laulawa na hau shekaran jiya da yamma sai na ji duk bana jin daɗi, sai na ga ya dace in je asibiti. Ina jin su suna faɗin wai yanzu ko ciwon yatsa na ji sai in ce zan je asibiti. Na ce to a taho a hana mini tafiya tunda da ƙafafunsu zani. Ga dariya na neman kama ni amma dole na cije na kalle su. Ku kuwa ya za ku yi haka maimakon mu yi murna da Allah ya karkato da shi har shi yake son zuwa asibitin da kanshi. Gane mini hanya 'yar gari tunda kuwa ni Haladu na ajiye makaman yaƙi na. Kan taƙaddamata da harkar zuwa asibiti. Na sauke tsatsauran ra'ayina don na gano muhimmancin yin hakan a rayuwarmu. Don na ji buƙatar ganin likita alhalin ban hana wa kowa zuwa ba yanzu. Na gyaɗa kai bayan sauraron shi na ce, to mun gode wa Allah da ya karkato mana da kai. Dole in sauko in dawo bisa tubalin gaskiya Aminatu, domin karatun Nasara ya mini rana. Na ci gajiyarsa, don haka na ce ko bayan raina ‘ya'yana da jikokina karatun zamani da na addini dole. To daga yau kar wanda ya sake sanya mishi ido, don bai hana kowa rawar gaban hantsi ba. Kai kuma baba ka je ka ga likita yadda ka yi niyya, Allah ya ƙara maka lafiya. Anti, ki taya mu murna mun sayi gida da mun ƙare biya za mu koma can. Na juya na runguma Rabi'a, masha Allahu ina taya ku murna, Allah ya sa rabo ne. Har na gama sallama da su zan tafi, wani tunani ya ɗasu min a zuciya. Na kalli Rabi'a na tambaye ta, nawa ya rage sauran kuɗin gidan naku? Ta ɗan dabirce, suna da yawa fa antina, gida ne dai na talaka, mun saya kan 1,200,000, 500,000 muka bayar, ina jiran in kwashe adashe na in bashi 200,000 mu ƙara sai mu roƙi mai gidan ya ɗaga mana ƙafa har mu samu cikonsa. Na ya mallaka muku muhalli kana idan kin kwashe adashenki ki yi gyaran ɗakin sabon gida. Tsit na ji kowa ya yi kafin Gwaggo Habi ta rangaɗa guda tana magana cikin hawaye. Alhamdulillah, ina Haruna ya ji aikin ‘yar halas. Yau Aminatu ta yi maka halaccin da har ƙasa ta naɗe ba za ka iya biyan ta ba. Baba Haladu, taho nan ‘yar aljanna, alkhairinki gare mu ya mana yawa. Kin ɗora min nauyinki sosai har ina jin kunyar haɗa ido da naki. Allah ya miki albarka.
Rabi'a da hawaye sharaf-sharaf a fuska, duk iya surutunta ta kasa furta min wata kalma. Sai kallona take yi tana girgiza kai cikin matuƙar mamaki. Su Jummai da Gwaggo Dudu aka bari da luguɗan leɓɓa, yayin da na ga Rabi'a ta ɗaga waya tana labartawa Haruna kyakkyawan labari. Yayin da na yi waje ina faɗin, ni kan na tafi, Allah ya sada mu da alkhairi. Na isa mota, Unkul na zaune yana sauraron ƙira'ar sabuwar ƙunut da Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman ya yi, idanunsa a lumshe. Baba ya fito yana mamakin ganinsa, ya fara faɗa. Daman tare kuke da sirikin nawa kika bar shi zaune cikin mota? Wane irin ɗabi'a ce haka? Tsaya in taho in yi mishi godiya mana Aminatu.
Wani daga can ya hango Baba ya ɗago masa hannu. Baba Haladu, akwai busasshen itace? Ya share ya yi kamar bai ji ba. Na ce, Baba ana magana da kai. Baba ya jingina da motarmu yayin da ya bi mutumin da kallo ya ja tsoki ya ce, ina jin sasarai in ba rainin hankali ba yaushe zan je ƙasar Makka in gano ɗakin Ka'aba in yi ɗawafi in wuce Madina birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam In yi ziyara kabarin ɗan Amina, a dawo ya ce wai ba zai iya kirana da Alhajin Allah ba, shikenan da duk ya ganni sai dai ya kira ni da Malam ko Baba Haladu? Idan ba hasada ba ce menene? Daga ni har Uncle ba mu san lokacin da muka bushe da dariya ba, musamman ganin yadda tsohon ya sha kunu yana kallon mai sayan icen. Kuma wai ƙiri da muzu ya ƙi tanka mishi don kawai bai kira shi da suna Alhaji ba. Uncle ne ya zagayo gefensa ya ce, haƙuri za ka yi Alhaji Baba, wataƙila mantawa ya yi. Ya yi kwata, halan an gaya masa tafiya maka abu ne mai sauƙi. Ko ni in fitsari banza ne, kaza ta yi mana mu gani. Isowar Haruna da Ila a sukwane a kan babur ya katse shi. Yana ganin su ya sassauta sababin da ya tuna abin da ya fito yi, ganin Haruna ya gurfana a gabana yana ƙwalla da yi mini sambatun godiya ni da mijina. Na girgiza kai, babu komai Haruna, duk abin da ka ga na yi albarkacin mahaifinmu kuke ci, kuma ina da zarafin taimakon. Allah ya sa an yi wa yawancin kwana. Ila ma ya yi irin nashi godiyar da addu'a da Uncle ya ji daɗi ya masa kyauta mai tsoka. Mun yi sallama da su muka nufi gidan antina Aliya. A hanya Uncle ya kalle ni yana dariya, na ce me aka yi? Dariyar babanki Alhaji Baba Haladu nake yi. Gaskiya wannan tsoho akwai rikici. Kin ga yadda ya rufe ido, iyakar gaskiyar shi yake faɗin nan fa. Na yi dariya ni ma, Baba Haladu, kayan Allah, to ya zan yi? Allah ya haɗa ni da jidalallen tsoho sai haƙuri. Ya gyaɗa kai, gaskiya su Na'ila da suka ce sun bar miki. Lallai ni ke da abina, na kama na riƙe, amma na san ko kai kana jin sha'awarsa idan yana rigimar nan tashi. Ya girgiza kai, ƙwarai yana sa ni cikin nishaɗi. Ko hira nake yi da shi, dan dattijo ne da baya ƙarya ga son nashi, sannan duk da shekarunsa yana ji da ƙwarinsa. Ke dai kin kyauta da kika bi shawarata kika taimaki su Rabi'a su samu mahallin kansu. Kin yi yaƙi da zuciyarki ƙwarai, na yaba da namijin ƙoƙarinki, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Amin ya rabbi mijina, kai ma na yi maka addu'o'inka waɗanda suka ninka hakan sau 10. Anta Aliya ta ji daɗin tunanina, ta yaba sosai, ita ma ta yi min godiyar hidima da na aika wa iyayenta a Gusau. Na kalle ta kawai na ce antina, shege kawai ke manta alkhairi. Duk abin da na yi miki ko wani naki ban zubar ba. Duk da ba zan taɓa iya rama miki alkhairinki gare ni ba, don Allah ki bar ma kwatantawa. A gidan Hajiya ta duk batun guda ne, domin a wata ita ma nakan samu wani abin alkhairin na tura wa 'yan uwanta a Kaduna, tunda Allah ya yi wa iyayenta rasuwa, kazalika Jareɗi da dalilin Abba uban goyona, ban mance da nashi dangin ba. Bayan ta gama yi mini faɗa da godiyarta, na matsa kusa da ita na riƙo hannunta na ce, ki daina mamaki ko ƙorafin dukkan abin da kika ji ko kika ga na yi miki. Alkhairinsa, Hajiya ta, domin ni tsiron da kika shuka ne, kika rinƙa yayyafa mini ruwa na miƙe, na girma na zama fure mai ƙamshi, don me ba za ki bar jama'ar musulmi su shaƙi ƙamshin ba? Alhalin ke da nake koyi da ke babu abin da kika daina dangane da kyautata rayuwar marasa galihu. Idan ban yi koyi da ke ba, ni Aminatu sai Allah ya tuhume ni. Bayan wasu shekaru 2, ni Aminatu burina sun cika har abin da ban yi zato ba babu cikin lissafin burina. A rayuwata, Ubangijina ya yi mini, sai fatan cikawa da imani da addu'ar samun babban rabo da dacewa da gidan aljanna tare da haɗa maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen littafinmu mai suna Burina. Insha Allahu, masu sauraro, Allah ya sada mu da alkhairi, ya haɗa mu da ku a cikin sabon littafinmu mai zuwa wanda za mu saukar muku nan ba da daɗewa ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci ya bar mu tare.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.